Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taba ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 18. Mayar da kwalbar giyaye cikin sauran 'yan uwanta gami da rufe jakar, yana mai miƙewa cikin ransa yana jin ya zama dole ya nemo Burkutu duk inda take idan har yana so ya iya ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali ya kuma gabatar da aikin da ya zo yi cikin nasara. Tabbas Burkutu ta zama mahaɗin rayuwarsa, domin ji yake yi kamar zai iya rasa ransa idan ya ƙara wasu awanni bai zuba wa cikinsa ruwan zafin burkutun ba. Sauri ya fita daga tantin yana jin yadda kansa yake jujjuya. A take sojojin da ke da alhakin kula da shi kuma kama daga tuƙa shi idan zai fita da masu rakiyarsa zuwa masu yi masa wanki da girki da sauran aikace-aikace duk suka taso. Dakatar da su yayi, ya kira direbansa kawai tare da yi masa umarnin ya tuƙa sa zuwa cikin birnin Maiduguri. Babban barikin sojoji da ke tsakiyar birnin Maiduguri, nan direban Yusuf ya dakata. Karo na uku Biya Muradi Yusuf yana yunkurin fadawa ta takwaran aikinsa kuma sabon aboki a gare shi, wanda ya kasance babban sojan Najeriya mai matsayi irin na Biya Muradin Kanal. Amma sai ya ji ya kasa, saboda shi da kansa yana jin kunyar mummunar ɗabi'arsa, duk da cewa kusan hakan ba bakon abu bane ba wurin su sojoji. Amma yanda yake da kamala da nutsuwa a zahiri, uwa uba kasantuwarsa ɗan nasaba da akan san su da kyawun tarbiyya, tashin farko zai yi wuya a yi hasashen yana kurɓar burkutu. Sake kutawa yayi a karo na barkatai, yana mai jin duk ya gundura da hirarrakin da abokin nasa mai suna Kanar Nuhu yake yi masa. Ya kai ɗan yatsansa ɗaya gami da sosa ƙeyarsa. Taɓosa Nuhu ya yi lokacin da ya lura baki ɗaya Yusuf ɗin bai bashi amsa hirar da yake yi masa, tamkar ma hankalinsa bai tare da shi. Ya yi zurfi cikin tunani. "Abokina, yaya dai? Me yake damun ka haka da har ka zurfafa cikin tunani?" Dan ƙaramin tsaki Yusufu ɗin ya yi kafin ya ce, "Bari kawai abokina, akwai abin da nake buƙata ne." Wani shomin murmushi Nuhu ya domin shi tuntuni ya harbo jirgin Yusuf ɗin, duba da yadda duk yake a birkice, ga fuskarsa da take bayyana matsanancin halin da yake ciki. Amma don ya sake tabbatarwa tare da sanya tokani Yusuf ɗin, ganin kamar yana son ɓoye masa a cikinsa ba tare da ya san shi da shi dukkaninsu ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa ba. "Me kake buƙata haka abokina?" Ɗago kansa da yake a sunkuye ya wara idanunsa da suka sauya launi zuwa ja. Yana jin yadda nauyin da ya tokare shi a ƙirji akan rashin samun kurɓar burkutun yana sake karuwa, ta yadda yake jin tamkar matse masa jikinsa ake da dukkanin hanyoyin jininsa. Cikin wata irin sarƙewar murya ya ce, "Burkutu, burkutu zan sha Nuhu. Don Allah ka taimaka ka kai ni inda zan samu burkutu da farko, zan yi maka bayani daga baya." Wata shi Umar dariya Nuhu ya kwashe da ita. "Haba abokina, ai ba ma sai ka mini wani bayani daga baya ba, duk su biyun za a tanadar maka a lokaci guda. Kaga daga ka gama kora ruwa sai kuma a fada harka." Shi dai Biya Muradi Yusuf bai ce komai ba, hasali ma bai je gane ba a cikin kalaman Nuhu, illa kawai ya ji ya fara samun natsuwa tun da Nuhu ya ce zai samar masa da abin da yake muradi. Direban sa ya yi niyyar kira, amma sai Yusuf ɗin ya dakatar da shi tare da faɗa masa shi yana buƙatar sirri ne, don haka so yake su tafi su biyu kawai. A cikin ransa yana ƙudurtawa zai sanya ido sosai ya gane hanyar, domin duk lokacin da ya buƙata kawai ya tafi shi kaɗai ya sha a barsa ba tare da ya ɗan rakiyar kowa ba, ba kuma tare da kowa ya sani ba. Mai kowa mai komai ya sani kuma yana ganin ka Isuhu. Haka suka kama hanya tare, Nuhu shi ke jan motar, suka keto titi tare da bullowa ta bayan kasuwa, suka gangara zuwa cikin unguwar Bulaburin, wacce kaf cikin garin a nan kaɗai ake iya samun giyar gargajiya 'yar asali.
Suna yin fakin a harabar wurin da ya cika ya tumbatsa da mutane zuwa ababen hawan su sakamakon yamma da ta yi. Kiɗa yana tashi ta cikin manyan sifikokin da suke a kusurwa huɗu na zagayen filin. Ga matan banza da shigar fitsara birjik suna kai kawo cikin sigar tafiyar tallata baiwar jikinsu. Kowace ta ci bilicin tare da ingizar da izgar doki a tume a kanta, ya yi toro kamar na tsohon raƙumi. Jiyowa Nuhu ya yi tare da kallon Yusufan da ya lura yana karewa matan wurin kallo cikin yanayin da shi Nuhu bai kai ga fahimta ba, amma sai ya fassara kallon da na tsantsar zalama da nuna muradi. Abokina, duba waɗannan, ba irin naka ba ne, waɗannan duk ajawus ne na ƙananan yara. Daina ma kallon su, irin naka suna daga ciki adane, ba kowa ke hayar su ba sai ire-irenmu manyan yara. Yana kammala faɗin hakan bai jira cewar Yusufu ɗin ba, ya ɓalle marfin motar gami da fita. Kutsanan ɓulla ta can suka ɓulla ainihin wurin da ake sayar da burkutun da mashayar da suka tabbatar da ta fita ko ina inganci da cikin da'irar wajen, wato burkutun Madam Sali. Suna doso wurin, Yusuf ya shaƙi ƙaƙƙarfan warin burkutun, ya lumshe idanu yana sake jin nutsuwa tare da mutsuwar ya ji ya kwankwada. Don haka ya sake sauri inda suka tadda mutane akan kujeru gaban teburin. Ɗaya daga cikin 'yan matan wajen da suke da alhakin rabawar ga masu saya, wacce take rakuɓe a gefe, ita ce ta zaburo ta nufo wurinsu. Tunda ta nufo su, Nuhu yake mata kallon shekeke saboda san ba ita ya yi zato ba, ba kuma ita ya so gani ba. Budurwarsa, ko kuwa a ce farkarsa, Sami Baby, yarinyar da take tashi a da'irar tasu, ita yake son ganin kuma yadda ta saba taryarsa kaf 'yan matan wurin sun san shi kwastoman Sami Baby ne. Saɓaninta sai ya ga wata yagwalalliyar 'yar yarinya tana tahowa gare su. Hasali ma shi tun da yake zuwa rumfar Madam Sali bai taɓa ganin wannan 'yar kwailar ba. Da zuwan ya kaka wurin, ta ɗan rage tsawo tare da tambayar su kofi nawa za ta kawo musu. Ɗauke kai Nuhu yana wani hura hanci domin shi gaba ɗaya ma ransa ya gama ɓaci. Biya muraɗi Yusuf da ya yi baya da jikinsa akan kujeran tare da yin ƙasa-ƙasa da idonsa tamkar dai yana gudun wani ya gansa a wurin, alhalin nan kuwa shauƙin burkutun ne ke kwasarsa da ƙamshinta suka haɗu suka samar mishi da mutuwar jiki. Shine ya amsa mata cikin hausar shi ta bamaraɗe, "Ki buɗe mini mai auki, ki buɗo mini mai auki kawai." Ka sake ya kaka ta a tsaye cikin rashin fahimtar abin da ya faɗi. Hasali ma hausar da ake yi cikin Maidugurin ma da bata da nisa ba gane ta take yi ba sosai ba, bare kuma wannan gangariyar hausar, sam bata tsinci ko kalma guda ba. Sake rusunawa ta yi tana mai sake maimaita tambayar da ta yi masu cikin gurɓatacciyar hausarta. Wannan karan Nuhu ne ya amsa mata a fusace, "Ke da Allah, cewa aka yi ki kawo da yawa." Sumsum ya kaka ta juya da nufin zuwa ta kawo musu. Kwanar Yusuf ya bi takun kafafunta da kallo yana sake gagauta. Daidai tahowar Sami Baby, wacce shigowarta kenan wurin aka yi dace, idanunta suka sauka kan ya kaka tana abin da ta ayyana shi a taɗi da gwarzanta na wannan watannin, Colonel Nuhu, wanda a yanzu kaf samarinta babu kamar shi a kuɗi da shi take tunƙaho. A take wutar kishi ta tururu a ƙarƙashin ranta. Wata irin bangaza ta mawa kafafun ya kaka tare da sanya tsinin dogon takalmin kafarta ta take mata kan yatsunta biyu tare da tsayuwa akan yatsun kafar, sannan cikin raɗa bayanta ya kawo bakinta kusa da kunnuwanta ya kakan, wacce ta ɗimauce cikin jin azabar takun da Sami Baby ta mata, ta ce, "Yarinya, ki kiyaye wannan ɗan itacen marmarin na ne, zan iya kashe wacce ta shiga gona ta har ta yi gigin taɓa ɗan itaciyarta." Duk tsayuwar Sami Baby a kan kafar ya kaka, Biya Muradi Yusuf yana ankare da hakan saboda idanunsa da suke wurin daman. Ji ya yi tausayin wacce aka take wa kafar ya ɗan kama shi, wanda tun daga kan kafafun nasu ya fahimci bambancin da ke tsakaninsu. Ganin kafar ya kakan duk Da barbare da barbaren datti ga manyan tsagon faso da datti ya samu mazauni na dindindin, wanda idan aka kwatanta da kafar Sami Baby da take a wanke a goge sumul-sumul, tashin farko za a fahimci baiwa ce da uwar gijiyarta. Don haka ya yi tunanin ya kakan wani laifi ta yi wa Sami take hukunta ta. Sai dai duk da haka ya ji haushin Sami, saboda shi mutum ne wanda san baya son zalunci. Take ya ji ya tsane ta. Ɗago idanunsa ya yi sauke su akan fuskar Sami Baby, ya ce wacce idanunta da hankalinta baki ɗaya yake kan ɗan itaciyar ta Nuhu. Da sauri ya kakan ta wuce lokacin da ta ji Samun ta janye kafarta tare da yin gaba. Tibis ta yi da Madam Sali wacce ta sawo kai kallonta sama da ƙasa. Madam Sali ta jefa mata, "Yanzu Yaks, don ubanki ban baki kayayyaki na ce ki daina yawo cikin waɗannan shagun tsumokaran ba? A ce tsawon sati kenan yau da kuka fara zuwa min nan, amma shegu ƙazamin banza, kullum da kalallin kaya ɗaya. Kallon ku ku dinga sa mini kwastomomi amai. Kuna yawo yarkace yarkace, uwa sabbin mahaukata. A haka waye zai karɓi abin hannunki ya sha? A'a, ku ji mini shegiyar yarinya za ta yi mani kashin kasuwa, ta janyo mini hasara. To dan uwarki wacce wuce maza ki je ki sauya kayan nan kamar yanda yar uwarki ta sauya nata. Idan ba haka ba a bakin aikin ki, kin ji ko baki ji ba ko baki ji ba?" Da sauri ya kaka take gyaɗa kai daga inda take rakuɓe. Sake ɗaga kayan ya kaka take tana nujujjuya su tare da ɗora su a jikinta, tana gwada tsawon rigar wacce take yar figil da kaɗan za ta rufe mata cibiyarta da 'yan guntayen hannun sakalan hammata, tare da ɗan siririn siket ɗin da ya sha tsuku a gefe da gefensa har fiye da ya sha tsagu a gefe da gefensa har fiye da rabin tsawon siket ɗin. Niyyarta ta kai wa Falmata a ɗinke mata wuraren da suka yayyage a tunaninta. Sakamakon ganin kayan ƙanana ne, tunaninta sun ɗagale mata, don haka ta yanke shawarar kaiwa ƙanwarta. Duk da ta yi tunanin kayan za su matse Falmata kasantuwarta ɗan fita kaurin jiki. Gefe guda na zuciyarta tana jin za ta fi samun farin ciki idan Falmata ta samu sauyin sutura fiye da karan kanta. Zabura ta yi tare da fara ƙoƙarin zare kayan jikinta ta sauya. Jin motsin da ta yana nufo ɗakin da yake zaman mallakin 'yan aikin Madam Sali. A nan masu kwana a gidan suke kwana, su kuma da suke yini su tafi a nan suke cin abinci. Ita da Yagana da suke duddungura sallolinsu su yi sallah a ɗakin, domin bayan su babu wacce ta damu da sallah cikin sauran ma'aikatan manyan da su da yaransu da tsofaffinsu. Juyowa ta yi bayan ta sanya rigar, a zatonta Madam Sali ce, ta leƙo ta ga ko ta shirya. Karab suka haɗa ido da ɗan Liti wanda ya ɗaga labulen bayan ya tokare hannayensa da jikin ƙofa, yana ƙare mata kallo da jajayen idanunsa da suke cikin maye. A firgice a kaka ta rarumi cikuikuyayyar hijabinta ta suturta jikinta. Tsaki ɗan Litin ya ja tare da ƙarasawa shigowa ɗakin. "Aikin banza da wofito, yarinya, me za ki ɓoye min? Eh, baya baya ko gaba? Baya dai kin san ni ma ina da shi, gaban ma idan na yi niyyar zan taso su ehe." Jin ta yi shiru ya sa ɗan Litin buga tsaki daidai lokacin da yake zama a gefen wata yamutsatsiyar tsohuwar katifar da take yashe cikin babban ɗakin. "Kwaila ma irin ki, me zan gani a wannan busasshen jikin naki da bana zaton ko nonon kirki kina da shi? Duk abin da zan gani na riga da na gani a jikin jigajigan manyan mata 'yan uwana." Ya ƙarshe zance yana wani jijjiga da girgiza gwangwanin ƙirjinsa da yake a bushe karambarau. Rabar jikin bangon ya kakate bayan ta sunkuyar da sasunkuya ta ɗauki tsohuwar rigarta da sabon siket ɗin ta suɗaɗa ta fice a ɗakin tare da nufar bayan gida domin ta sa siket ɗin. Bayan ta ya bi da kallo, wai sunan wata kalma luwai. Yau na ga 'yar ƙauye da lafiyayyar farar fata luwai luwai. Ji yadda fatar ta take sheƙi da wani ɗan uban sumfari na ainihi, babu algus irin na su Madam Sali. Yarinyar nan idan ta samu hutu tabbas za ta ja gayu. A haye gwara da babu ni a harkar 'yan maza. Ai da ganin da na yi wa bayan yarinyar nan, da a ce ina harkar maza da yau babu zaman lafiya.
Da raɓe-raɓe ta fito daga ban ɗakin, tana tafe tana sake sauke siket ɗin ƙasa-ƙasa sakamakon tsagunsa da yake har ya zarta gwiwarta. Wurin karɓar burkutun suka haɗu ita da Yagana da tun safe Madam Sali ta sa ta gyara mata cikin ɗakinta, amma tsabar shirgin da yake cikin ɗakin bata samu damar kammala gyaran ba sai yanzu. Kallon kallo suka yi da ita da Yagana, wacce ita mata take tsuke cikin sabuwar rigar da Madam Sali ta bata na wani caskaɗe ɗan wandon jeans da yake a ɓarke ta wurin cinyoyinsa da wata 'yar ɗangalalliyar riga mai siririn hannu. Fuskar Yagana ta kalla kawai ta fuskanci ita ma tirsasa ta Madam Salin ta yi ta sa ta sanya kayan a dole kamar yadda ta mata. Ba wacce ta ce ga 'yar uwarta ƙala. Suka karɓi manyan farantan silban da Larki da Hema suka ciccika musu ruwan burkutun a kofuna tare da jerawa kan farantan. Tana shigowa 'yar rumfar ta doshi gurin da ɗazu wasu mutane biyu suka buƙaci ta kawo musu burkutun da yawa. Turus ta yi lokacin da ta tadda kujerun da ta bar su a kai wayan babu kowa. Dan waiwayawa ta yi tana duba-duban wurin da za ta hango su, ga zatonta kausun sauya waje ne. Sai da jajayen idanun mazan da ta ci karo da su suna kallon ta yasa nan take ta diriri ce saura ƙiris ta saki farantar hannunta. Fiye da rabin mazan wurin kallon farar doguwar yarinyar da take saye cikin jan yadin da ya sake fidda kyau tare da hasken fatar ta suke. Giyar da suka sha suka yi tatil tana sake ƙawata musu tare da girmama musu sassan halittar jikinta, daga 'yar ƙanƙanuwar yarinya zuwa cikakkiyar babbar budurwa. Nan take suka fara kawo mata wawura da cafka cikin tambelansu na mashaya. Kulliya da zamiya ta haɗa Allah ya bata ikon tsallake farmakin da suke kawo mata, don haka gudu-gudu ta maida turan burkutun tare da shaidawa Larki masu neman burkutun sun tafi. Ganin lokacin tashin su ya riga yayi, ƙarfe 5 ta yi, yasa ita da Yagana suka nufi ainihin cikin gidan, inda a nan ɗaki da falo gami da ban ɗakin Madam Sali yake. Suna isa kamar kullum iwar haka suka tadda cikin falon nata cike da manyan 'yan matan da suke ji da kansu, ire-iren su Sami Baby, sai karta suke da caca suna yi suna haɗiyar ƙwayoyi tare da kora ruwan maganin mura da yake mahaɗin ƙwayar da suke sha. Madam Sali tana daga gefen zaune tsakankaninsu manyan alhaza biyu, da alama wata magana mai mahimmanci suke yi. Dan rakuɓewa suka yi daga bakin ƙofar a durƙushe, sannan suka sanar da Madam Sali lokacin tafiyar su gida yayi. Kallon hadarin kaji Madam Sali ta watsa musu kafin ta balbale su da masifar ba sa ganin tana tare da baki ne, su waɗanne irin wawaye ne. Haƙuri suka bata tare da ci gaba da tsugunni nan bakin ƙofar suna jiranta ta kammala da bakin nata. Sai da aka kwashe fiye da mintuna 40 har duhu ya ɗan fara shigowa, ƙarfe 6 ta gabato. Zuwa lokacin kuwa har kafafunsu sun sage don sun muzanta tsabar gajiya. Sai da suka kammala maganganun da su ba sa iya jin me suke faɗi daga inda suke a sakamakon hayaniyar da take sake cika illahirin da'irar wajen. Ba su ankara ba suka ji ta watso musu kuɗin aikin nasu. "Gashi nan, ku tabbatar gobe kun zo a kan lokaci, sannan ku tabbatar ba ku dawo min nan wajen da waɗannan shegun tsummokaran kayan naku ba. Idan kuwa kuka yadda kuka doso min nan wajen da wannan shigar taku, uwa masu kwana akan bola, to kuwa a bakin aikinku, ni ba na son ƙazanta." Ta ƙarshe zancen tana jawo wata jakar barko ta tura musu a gabansu. "Ga kaya nan, kowacen ku ku shiga bibbiyu da suke da su nake so na dinga ganin ku, kun ji ko ba ku ji ba?" Cikin sauri suka amsa da to. Sauri sauri suka haura tudu tare da barin unguwar, suka tadda Falmata, wacce har ta fara gundura da jiran su tare da fara jin tsoron rashin dawowarsu har zuwa yanzu da take jin hayaniya ta ragu. A bakin kasuwa alama an watse, domin tun ɗazu Baba Madu, mutumin da take zama a gefen rumfarsa, ya tattara kayansa tare da sauke rumfarsa ya yi mata a sallama ya wuce gida. A jiya zuciya ta saki a take fuskarta ta yalwatu da murmushi sakamakon jin muryoyin su ya kakan.
Ya kaka, yau kun daɗe a wajen aikin, da fatan dai lafiya, don har na fara tsorata. Kamo hannunta ya kaka ta yi tare da sarƙafe yatsunsu cikin na juna. Lafiya lau Falmata, uwar ɗakin mu ce yau ta yi baƙi, shi ya sanya bata sallame mu ba da wuri. Kin ci abincin rana dai ko Falmata? Na ci gyaɗar ₦20 ya kaka, ta furta hakan tare da miƙa mata ɗaurin baƙar ledar da take tara kuɗin bararta a ciki. Wannan karan ya gana ce ta ce, gyaɗar ₦20 ba abinci ba ce Falmata, ina ma laifin ki sayi ko 'yar awarar 50, ki daina zama da yunwa. Kullum muna faɗa miki ai yunwa tana daga cikin dalilin da yasa muka fito nema ko? To me yasa za ki sake zama tare da yunwa bayan kuma akwai kuɗin sayan abinci a tare da ke? Shiru Falmata ta yi ba tare da ta ce ƙala ba, cikin ranta kuwa tana sake ƙudurce niyyar ci gaba da tara kuɗin bararta har sai ta samarwa da ya kaka iya adadin kuɗin da zai isa ta ja jarin kowace irin ƙaramar sana'a ce da za su iya dogara da ita ba tare da ya kakan ta je ta yi aikato ba. Ya kaka kuwa da ita ma bata ce kome ɗin ba, idanunta ne yake bisa kan wata mata da take soya doya da kwai daga gefen bakin tashar. Sakin hannun Falmatan ta yi ba tare da ta amsa tambayar da Falmatan take mata ba na ina za ta. Ta nufi mai sayar da doya ta miƙa ₦100 daga cikin kuɗin aikinta 300, ta ce a bata doya. Kamo hannun Falmatan ta tare da zaunar da ita akan wani ɗan fasasshen bulo, ta tsuguna ta buɗe ledar doyar tare da ɗaukar yanka ɗaya ta nufi bakinta da shi. Buɗe bakinki ki ci, zamanki tare da yunwa barazana ce ga kwanciyar hankali na Falmata. Babu amfanin wuni da nake ina aikatau idan hake zaki wuni tare da yunwa, alhalin kina zaune a bakin hanya cikin rana kina bara na kasa baki kulawar da ta dace da ke. Rashin amfani na zai yawaita a gare ki Falmata idan har ya zama na kasa miki da na ƙara miki da yunwa. Daga yau kar ki sake zama da yunwa, duk kuɗin da aka baki na sadaka ki daina ajiye ko sisi, duk ki sayi abinci ki ci, ki ƙara girma ki zama katuwa. Ko ba kya so idan mama ta ganki ta ji daɗi tare da yaba mini akan na kular mata da Falmata mafi soyuwa a gare ta cikin 'ya'ya. Masha Allah. To masu sauraro duka, bari dai in dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.